Sunana Adam Sadiq, ambassador daga garin Kano.
To na'am.
Wato abubuwan da suka faru na cin zarafin shugaba, mun Kanawa abin ya ba mu mamaki fiye da inda baka tunani. Dalilin da ya sa muke faɗin haka kuwa shine kamar irin abubuwan da aka san Kanawa da shi, musamman abin da ya shafi ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To sai muka ga wannan abin da ya faru, mun yi mamakin yanda juya abin, sannan kuma aka ba mutane kariya, aka danna magana, ba wai dannewa da niyyar cewa idan an maimaita abin in abu mara kyau, in an maimaita shi ba kyau, irin wannan sigar ba. A'a, danna abin ana ɓoye shi, ba a son al'umma san irin munin abin, saboda irin ɗaurin gindin da irin kariyar da suke samu. Wannan abin yake ba mu mamaki.
Shi ya jawo wannan har suka kama wasu da har suka yi smuggling din masu zagin annabin a cikinsu suka fita da su.
Yawwa, to abin da yake ta ɗaure mana kai, misali kamar abubuwan da suka rinka faruwa a baya na wasu mutanen da ake cewa an zagi annabi, to sai zama kamar an yi amfani da gidajen rediyo, ba wai a saka maganar ba, ka fahimce ni, tunda maganar in an ce za a sa ta kamar za ta zama mu za mu rinka jin ba daɗi, duk masoyin manzon Allah ba zai so a rinka maimaita abin ba. To amma kamar malamai da suka rinka shiga gidan rediyo su ta nanatawa an zagi annabi, an zagi annabi. To yanzu kuma muna kallo gashi an zo an yi wa manzon Allah zagi na keta alfarmarsa, wanda duk masoyin manzon Allah ya ji wannan kalaman zai ji ba daɗi, zai ji abin ya masa ciwo, zai ji zuciyar shi tana ƙuna. Amma yau a garin Kano ba mu ji malamai sun fito suna huɗuba akan wannan mummunan abun ba. A garin Kano ba mu ji gidan rediyo an shiga an siyi filaye.
Matsalar shi ne idan ka ji abin da na faɗa Mal Adam, in ka lura waɗansu wanda aka samu masu zagin annabin a cikinsu su ne ya kamata ana tsammanin yadda suka fito akan mimbarori suka yi waɗancan abubuwan su yi wannan karan kuma sai suka yi shiru.
Na'am.
Sai zama an samu masu zagin manzan Allah a cikinsu, amma kuma sun ɓoye masu zagin manzan Allah, wasu ma sun zirara su a buhu sun yi smuggling ɗinsu sun fita da su kamar su yara biyu.
Yawwa. Eh. Yawwa, yanzu akramakallahu, abin da muke dubawa kamar irin haɗin kan da ake samu idan aka ce an taɓa manzon Allah, ba yana nufin an taɓa wata ɗariƙa ba ne ko an taɓa wani ba. A'a, dai har ka yadda manzon Allah shine shugabanka, kuma shine aji na farko a duk duniya, kuma shine Allah ya fifita a kan komai da kowa, to haƙƙi ne ka fito ka kare mutunci manzon Allah. To sai muka ga cewar duk yawancin wanda muke tunanin za su iya fitowa su tinkari abin, ko da a da baki ne, ko da da dukiyarsu ne, ko da da wani tallafi wanda dai zai nuna cewar sun fito sun ba da gudunmawar su wajen kare manzon Allah, sai muka ga an yi bacci wannan karin. Wannan abin ya ɗora a kan
Ba batun bacci ba ne, ai yanzu akwai mutanen da suka yi maganganu yanzu misali wanda sun yi maganganu suna nan kuma da su ake ta gwagwarmayan irin waɗannan a nan kanan ma.
Na'am.
Zan iya baka misali Sheikh Bakar Maɗatai, tun da ake wannan gwagwarmayan waɗannan da waɗansu manya-manyan mutane waɗanda su suka yi ta shiga suka yi ta fita batun har aje a kama yaran, kuma an kama su.
Eh. Na'am. Eh.
Shi ne batun da ka ji hatta gwamna ya fito da kansa ya faɗa a rufe tafsirin Sheikh Abubakar Nasidi cewa an kama waɗannan yaran sun yi ɓatanci wa manzo Allah suna hannu. Amma wasu daga cikin manya-manyan wahabiyya suka shiga suka fita ta sama suka san yadda za a yi a sake yaran a yi smuggling ɗinsu a fita da su.
Eh.
Shi kansa wannan ɗayan da aka nuna shi ɗin, da ba dan ƙila har an ga gwamna ya yi magana ba, shi ma da za a ce shi ma ya tafi Saudiya ko ya tafi Malaysia. Sannan kuma gashi an abin da yake faruwa yanzu, ai kaga Bauchi yanda ya zama na cewa gashi an samu wanda ya zagin manzon Allah, amma suka yi dafifi suka shigo don su kare wanda ya zagi annabi, suka juya wa manzon Allah baya suka nuna annabi bai kai ba domin su kare dan uwansu.
Eh, dama eh. Eh.
Ko ka fahimci wannan? To waɗannan abubuwan da muke magana yau, wato mu abin da muke magana a taƙaice saboda masu kira suna da yawa a dan ba su dama.
Duk mun gani.
Abin da muke kira, wani kira ake da shi wa su waɗannan waɗanda suka tare yan uwansu, ya zama na sun tare su sun katangance su akan ba za a yi musu hukunci ba bayan an san sun ɓaci annabi da harshen su ma sun faɗa sun yi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am malam.
Sannan abu na biyu, kira ake da shi hukuma dan kar ta ɗauki ɓangare domin kar ta haifar da rikici na addini a garin Kano.
To. Na'am.
Kawai shi.
Eh.
To a dunkule dai abin da muke kira shi ne ya kamata a ce duk dai musulmi ya san haƙƙin manzon Allah yana kansa, kuma ya gane cewar duk abin da ya taɓa mutuncin manzon Allah, in dai har kana kishin manzon Allah to ya taɓa ka, dole sai ka fito ka kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, sannan kuma kan mutum ya ɗauka cewar tunda yanzu akwai wani salo da aka ɗan juya wanda mu muna ta kallon abin kuma muna mamakin yadda aka juya salon, shine yanzu ba magana ne ake magana faɗa tsakanin Tijjaniya da Izala ba, a'a, ba magana ake magana, kurin ana magana ne akan haƙƙin manzon Allah. To don haka duk wanda ya san manzon Allah ya masa gata, in har ya yarda kuma yana cin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yarda manzon Allah ne taimako ne, to ya fito ya kare manzon Allah.
Ya fito.
Mu ji harshen sa inda harshen zai, inda kuɗi ne fito da abin nan. Sannan kuma magana akan hukuma ta ji tsoron Allah, kada ta yadda ta shigar da siyasa a ciki, ta fito ta bawa al'umma,
Gaskiya ne. Alamu da yana ganin sun shigar da siyasa ƙwarai da gaske.
ta fito ta bawa al'umma, ta ba manzon Allah haƙƙin shi, saboda ya cancanta. Kun astaghfirullah, ina maganin na ce ya cancanta kamar na ina sabo ne. Yawwa, a taƙaice dai kurin shi ne wayannan abu ne wajibi ne kawai lazim ne a fito a kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan wajibi ne, wajibi shawara izala ta shigar da siyasa. To Allah ya kyauta.
Yawwa, yawwa, to muna godiya sosai, Allah ya gama da annabi.
Mun gode Malam Adam, bar wasu wayoyin. Allah ya saka ma da shawara. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Maulana Sheikh.
Almajiri, da muke tare?
Shehu, kana tare da Muhammad Abba daga Benue Lokoli, Maulana Shehu.
To masha Allah, Malam Muhammad Abba, wata shawara za ka ba wa malaman izala na su ji tsoron Allah, su dawo su kiyaye mutuncin, su kiyaye alfarmansa?
Na Maulana Shehu.
Kuma wata shawara za a ba wa hukumar Kano da su ji tsoron Allah kar su shigar ko ce wani ɓangare ba, tun da shi badda gwamna, tun da shi gwamna ya faɗa a kama su, wani ɓangare na jami'an tsaron Kano da suka riƙe waɗannan yara kuma suke neman su juya magana, su sake magana?
To Maulana Shehu, mu dai shawaran da za mu iya ba su shine su ji tsoron Allah kuma su tuna ranar saduwarsu da Allah. Saboda Allah ta'ala bai ƙyale komai in ya zo ta alfarman manzon Allah.
Sallallahu
Tun da kawan matsayin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Aliyu, su ma Allah bai bar su akan manzon Allah ba. Ya gaya musu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
haka yake.
So don haka muna jan hankalin su a gaskiya da su ji tsoron Allah, alfarman manzon Allah. In ba su tsaya sun kare ba, to lokacin da Allah ya karɓa faɗan da kanshi ba zai zama mana abun alkhairi ba. Zai haɗa da kowa da kowa ne yi, saboda ba a taɓa annabi Allah ya ƙyale. Shi yasa mu alhamdulillah shehi mu ya dasa mu cikin ƙaunan annabi Muhammadu, har ma yana gaya mana a yana su khallul hazla waqtu Muhammadan wa illa tarawna dahara jidda bara'i. To a nan akramakallah muna jan hankalin su da su ji tsoron Allah, kar su yi ɓangaranci, nasu ne suka yi. To don haka su zo su kare alfarman manzon Allah, wanda Allah ya saka muku da alkhairi. Duk kowa ya ga ƙoƙarin ku da kuke ta fama akan annabi Muhammadu. Wannan dama duka koyarwar maulan mu Shehu Ibrahim ne. To a nan muna ce Allah ya saka wa malam da alkhairi da sauran malamai, su man Junaidu, su Malam Nasir da sauran duka.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
Na makarmakallah, kuma a isar mana da gaisuwar mu wajen su man Junaidu a karmakallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, tare.
Ashe da Abdullahi ne daga Taraba.
Na'am, Abdullahi, gurguje, akwai gudu.
Alhamdulillah. Ya ibada?
Alhamdulillah, bar gaisuwan, bismillah, a shiga maudu'i kai tsaye. Malam Abdullahi, ahlan.
Masha Allah. Ya wallahi Maulana, gaskiya ba abun da za mu ce muku sai dai mu gode muku, sai dai kuma mu ƙara faɗa muku a ƙara dai ƙoƙari akan abun da ake yi.
Ana yi insha Allah. Kana da kiran da ya kamata ka yi ka ba wa wahabiya shawara dangane da ɓoye masu zagin manzon Allah da suke yi a cikinsu, da kuma jami'an tsaro da suke nema a Kano su je su goya wa wahabiya baya don su sa a yi smuggling ɗin wanda suka zagi annabi a fitar da su.
Gaskiya gaskiya ya kamata Gaskiya kamata jami'an tsaro su zo su fitar da su a hukunta su. In ba haka ba ita gwamnatin ma ba za ta samu lafiya ba. Wallahi gwamnatin ma ba za ta samu lafiya ba. Kuma wa billahi azim, wallahi in don manzan Allah ne mu mun ba da rai da jini ga baki ɗayan mu.
Wallahi tallahi, ko a ina ne sai mun zo mun taya yaƙi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ba za mu
Ba ma kira da a ɗauki a yi faɗa ko a ɗauki wani makami, amma muna kiran jami'an tsaro da su ji tsoron Allah, da su ji tsoron Allah. Idan suka sake suka juya wa annabi baya, suka karɓi umarni daga sama, to su sani saman ma tana da saman ta, ita ce Allah. Lokacin da Allah zai haɗa saman da ƙasan ya makure su akan annabi, ranar da kuma ba mai ceton su sai manzon Allah, ya zama sun cutar da annabi, sun juya wa manzon Allah baya, to su kiyaye wannan abu. Wannan shine.
Maulana, afwan.
Allah ya ce.
Maulana, afwan, ni kam akwai zuciyoyi daban-daban, akwai
No, na combination. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam, kan sannan kuwa.
Sannu.
Barkan ku da program.
Wane ne?
Sannan kana magana da Malam Awwa daga Abuja.
Malam Awwal, to babban malami ke.
Eh. Ta to ma'ana dai almajiri. Sannan kuma ba abin da za mu yi da anta za mu yi akan wayannan mutanen.
A yi musu addu'an shari'a.
Wallahi to ai wayannan mutanen ne, to Allah ya shirye su, amma dai mu yanzu sun riga sun kai mu bango ne.
A yanzu
In ba mun tsine musu ba ma jin
kwanciyar. An gane wa biya makiya manzo Allah ne, amma a yi musu addu'an shari'a insha Allah, a yi musu addu'an shari'a, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane annabi.
Allah ubangiji shiri wannan wahabiya wannan gaskiya dai, amma asiri duk duniya asirin su ya gama tonuwa. Mu dai mun riga mun gama gani, kuma mun san ina ne rufin mu take, mun san.